To baba, sai mu tattara namu ya namu mu dira a Gabas ta Tsakiya, wanda a jiya ne wa'adin tsagaita wuta, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka Ya kare.
ya kare.
To sai dai awanni kaɗan kafin wa'adin ya kare aka ji Donald Trump da batun tsawaita wannan tsagaita wuta. A cewarsa, Firaministan ƙasar Isra'ila, kwarai da gaske, Firaministan ƙasar Pakistan da kuma shugaban rundunar tsaro na Pakistan su ne mutum biyu da suka nemi a tsawaita wannan tsagaita wuta a gurinsa.
Kwarai da gaske.
Shi kuma sai duba da hali na yadda ƙasar Iran ɗin take ciki, wani mawuyacin hali a yadda ya faɗa. Shi kuma sai duba da wannan abin da kuma buƙatar firaministan Pakistan da shugaban rundunar tsaron su, sai aka tsawaita wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Amma duk da wannan batu, a ɗazu-ɗazun nan ina kallon Aljazira, na ga batun da suke sawa na Trump ɗin da ya sa a wannan shafin nasa na Truth Social, wanda yake wallafa duk wasu labarai da ra'ayoyin zuciyarsa. Ya ce ya umarci jami'an ko kuma sojojin ruwan Amurka da suke wannan zirin na Hormuz, wannan Kwarai da gaske.
wanda aka yi block. Wanda aka yi musu ƙawanya.
Ya ce duk jirgin da suka gani na ruwan Iran wanda yake saka irin landmines ɗin nan, ababuwan fashewa na ke cikin ruwa, to su harbe shi, su tashe shi daga aiki da wanda suke cikin sanan take.
su buɗe zai wuce, Kwarai da gaske.
Ga dai yadda abubuwan suke ta ƙara tafiya. Ana batun za a yarjejeniyar, ana batun ba za a yi ba. A dai sabon shafin nasa na Truth Social ɗazu na ga batun da yake cewa, ko kuma ya ƙara janjina wasu da suka rubuta wani labari cewar shi fa baya buƙatar wata tattaunawa ko yarjejeniya domin yanke hukunci ko ɗaukar mataki akan abin da yake so a Gabas ta Tsakiya.
A to ai wannan wani abu ne wanda yake ba a buƙatar boka ya gaya maka. Ai ita kuma Iran sanin hakan ita ma ba ta buƙatar ai haka, saboda ko lokacin da aka ce an yi maganar ceasefire na tsagaita wuta, ai Iran da mahukuntanta sun magantu cewa ba maganar tsagaita wuta ba ce. Idan yaƙi za a daina shi ne a daina, idan yaƙi za a ci gaba da shi ne A shirye suke.
a shirye suke.
Kuma su sun ce yanzu ma suka ɗora ɗambar yaƙi da Amurka da Isra'ila. Kuma na faɗa a shirye-shirye da yawa, na ce ko sau dubu nawa zan nanata wa masu sauraro, kuma ina kan bakana, ba zan canja ra'ayi ba. Ko sau dubu za a je Islamabad, kai duk wata ƙasa ta duniya wadda ake tunanin za a je a zauna a tattauna wajen gano bakin zaren nan, ban taɓa tunani ba ko ga mafarki na wai Iran za ta ba da kai bori hau ba. Su yadda suka ɗauka Hollywood suke a wannan bigiran da ake ciki, jihadi suke, kuma sun yaje da hadin ne. Kuma in za mu izina da wani abu da ya faru lokacin da Donald Trump yake wata magana a inda yake cewa "The whole civilization will die tonight", wanda ma ya nuna cewa in ka bi ta fassara yadda mai sauraro zai fahimta, ya ce wata daula ko wani ci gaba ko wata alkarya za a shafe ta daga doron ƙasa a daren da za mu shiga. Na saurari Trump a ranar da ya wannan magana, daidai da wa'adin da ake tunanin zai kare domin ya tabbatar da abin da yake faɗa a wannan console ɗin a nan ɗakin da muka zauna, da ce Trump ƙarya yake don makaryaci ne. Saboda magana ce kamar yadda wani masani ya rubuta yake cewa ƙarerayin da suke fitowa daga bakin labban Trump ya fi numfashin da yake fitowa daga ƙirjin su ce shi, saboda tsabar ƙarya. To kaga da na faɗi wannan na ce kuma Trump tun da kuli-kuli ne, ko ina gaba ne, mazari ne, ba a san gaban ka ba. Za ta iya yiwa daga ƙarshen ƙarshe zai iya canza ra'ayi akan abin da ya faɗa na maganar mutuwar civilization da yake magana. Sauran awa ɗaya deadline ɗin wa'adin ya ƙare, Trump ya ƙara sati 2. To ba ka ji ba, dama baba ya faɗa, ai madadin shi baya kunya.
Kwarai da gaske.
To saboda haka idan ka riga ka duba maganar wannan peace talks din, duk wani abu da za a yi bata resources ne, bata albarkatu ne, talking shop ne, kantin hira ne. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga wani abu ne wanda yake ba da gaske ake ba. Sannan kuma idan ka duba kunshin sharɗan yarjejeniyar da za a tattauna, idan ka tsaya ka kalla cewa ita Iran ta sha ta layi, tana da nata conditionalities din sharuɗanta, America tana da conditionalities ɗin ta, sharuɗanta ita ma. Kuma duk cikin ɓangarorin guda biyu ba wanda ya nuna wata aniya ta shifting ground, a ce ya matsa daga inda ya tsaya a kai. Na yi imani duk wata barazana da wata propaganda da tsoratarwa Da tana tsorata Iran tun daga lokacin da ake jajiberin fara wannan yaƙi, bayan yaƙi na kwana 12 da aka yi, ai da ladabtarwa ce, da yanzu Iran ta ladabtu. Bayan kasa subduing ɗinta, an kasa yadda za a kai ta kasa, saboda duk barazanar nan da Trump ya bawa da ta tabbata, sai Trump ya samu kanshi a cikin tsaka mai wuya. Ya ga idan bai kai hari ba, to ya ji kunyar duniya. Sannan kuma na faɗa a wannan shirin, na ce tsaka mai wuyar guda biyu ce: in bai kai hari ba, ya kunyata a duniya; in ya kai hari kuma, consequences ne abin da zai biyo baya.
Sai ya fi jin kunyar.
Sai ya fi jin kunyar wannan. Kuma exactly in ka duba abin da yake faruwa kenan kan Donald Trump. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda ake gani ba ko ita Pakistan kuma abin da yake faruwa, su kansu mahukuntan Pakistan sun kwana da sanin su wane ne Iraniyawa. Ba za su sauka daga kan bigiran da suke kai ba, ba za su shifting ground su canza position ɗinsu, matsayin da suka ɗauka ba. Ni dai na sani bone of contention, abin da ake tababa da shi a cikin sharuɗan yarjejeniyar da Donald Trump da ita Iran ta shimfiɗa wa Trump, maganar makamin nukiliya ne. Ita abin da Amerika take so yanzu, a ɗauko duk sinadaran haɗa makamin ƙare dangi da duk wasu rikitan haɗawa, a ɗauka cancak, a ɗauko a mika a Amurka da alkawarin ba za a sake ba, wanda wani abu ne mai wahalar gaske. Kuma na yi imani cewa ai shi abubuwan da suke faruwa a yanzu ɗin abu ne wanda ba za ta iya sakowa bindiga a ruwa ba, saboda ai to ai dace suka yi, ai duk sun lalata duk wani sinadarin kera makaman kare dangi wanda Iran ta mallaka a yaƙin kwana 12 da aka yi shekarar bara. To kuma in ba rami mai kawo rami, wanda ya kirari ya gaya wa duniya cewa Iran an yi dispossessing ɗinta, an tuɓe ta daga duk wani abu da ta mallaka na haɗa sinadaran makaman kare dangi, to me ya kawo maganar a yanzu wai ta miƙa sinadaran dan a lalata? To kaga kare Donald Trump ta fito kana da tun daga wancan lokaci zuwa yanzu.
Ga maganar da take fita ta ɗazu cewar wai Amurka yanzu ita ke ta cikakken iko akan wannan ziri na Hormuz, Strait of Hormuz, kuma ba za su sake ta ko su daga mata kafa ba har sai Iran ta zo an tattauna da ita. Kasan ta janye, ta ki zama a tattauna ma Iran.
Ba za ta zo ba ai.
To da gaske ne yanzu Amurkan ce take da wannan cikakken iko akan wannan hanya ba ko?
To amma daga ina labarin ya fito?
Al Jazeera ne suka buga labarin.
To ka san ni yanzu
Kuma a da suka buga, Trump din ne ya faɗa. Maganarsa ce suka Maganar Trump.
Ok, maganar Trump ce. To ai yanzu ai na faɗi wane ne Trump. Ka san magana daga bakin mutumin da yake jijan Wukari da yake baya da ai yanzu na gama wane ne Donald Trump. Ai ko Bob Woodward na jaridar Washington Post wanda ya rubutu akan Nixon Watergate ya faɗi wane ne Trump. Ina da littafin. Ya ce a maganarsa guda tara, ka ɗauki rabi a cikin tara ɗin. Ya ce ɗaya ba za ta ɗauku ba, in ji Bob Woodward. Rabin za ka ɗauka, ce rabin ma ka keeping fingers ɗinka cross, kar ka yadda ka ba da ƙarfi, domin idan katanga ce ka jingina da ita, to za ta kwanta kwanta tare. Kai bayyana Donald Trump. So tun da maganar Donald Trump ce Al Jazeera ta rawaito da abin da ya faɗa, wani abu ne wanda yake a matsayinsa na wanda baya da alƙibla, wanda har wani masani a Amurka ya bayyana shi akan cewa makaryaci ne na gidi, wanda ƙarya da take fitowa daga bakinsa tafi numfashin da yake fitowa daga kokon zuciyarsa. To a ina za mu yadda da maganar Donald Trump ɗin? Ai shi ya faɗa a wancan harin na kwana 12 ce mun yi destroying in the nuclear capability possessed by Iran. Ya ce duk wani abu da Iran ta mallaka na ƙarfin sinadarin haɗa makamin kare dangi, ya ce yanzu babu shi. Yanzu kuma a cikin ka'idojin da Amerika ta shimfiɗa wa Iran har da lalata makaman kare dangi ko kuma sinadaran haɗa makaman kare dangi. A nan ƙaryar Trump ɗin bata fito fili ba, wanda yake da irin wannan taƙidi na faɗar abin da ba gaskiya ke faɗa ba daga abin da yake fitowa daga bakinsa. Mun ji mun gani, amma yadda ce za ta yi wahala, ƙarshe sai ka gane ba gaskiya ba ne. Kuma dama ai shi yanzu yana fuskantar wani abu da ake kira foreign policy deficit. Akwai wani nauyi da yake fuskanta na raguwar mutunci ta manufofin da Amerika take da su a ƙasashen waje, musamman a Middle East. Yanzu idan ka duba yaƙin nan da ake faɗi, Birtaniya tana goyon bayan Trump?
Ba ta yi.
Ingila.
Ba ta yi.
Keir Starmer, shugaban Birtaniya, a jawabin da aka sha dora a social media da kafofin yada labarai na conventional media, abin da yake bayyana Trump, yake cewa ba yaƙin Birtaniya ba ne, it is not a British war, it is purely an American war. Yaƙi ne na Amurka, ba yaƙi ba ne na Birtaniya. Emmanuel Macron ya treading the same line, ya bi wannan da'irar shi ma. Ga sauran ƙasashe da suke cikin Europe, ga EU na European Union, ƙasashe 27 zuwa da 8 a cikin members ɗin, duk su koyi da bayan Trump.
To shine wani masani, Professor Bruce Tushman, yake cewa abin da Trump yake fuskanta da Amurka shine yana fuskantar wani abu da yake kira foreign policy fiasco. Ya ce wani ibtila'i ne na karyewar manufofin Amurka a duniya, domin abokan tafiyar rakiyar yau sun dawo sun ce ba za a raka da su ba. Ya ce an samu koma baya, abin da bai faru ba shekara da shekaru. Lokacin da aka yaƙi Saddam ba su fuskanci irin wannan bijirewa ba. Sai da Amerika ta yi mobilizing a lokacin George Bush, ƙasashe 32 har da Amurka, aka yaƙi ƙasa guda ɗaya domin a fitar da Saddam Hussein daga Kuwait. To aka wayi gari yanzu babu wata ƙasa ire-iren irin waɗannan ƙasashen waɗanda za su goyi da bayan Amurka a lokacin Trump ɗin. To kaga ta manufofin Trump a ƙasashe na duniya ba ƙaramin koma baya ya samu ba. Saboda haka duk wani abu da ake tunani da duk wani kurari da ake tunani fa deal a halin da ake ciki a yanzu, ina da mai yakinin cewa duk wata barazana kuma propaganda ba sabon abu bane ba. Yanzu idan ka duba abin da ya faru a shekara ta 1900, shekarun 1990, rusasshiyar Tarayyar Soviet bata karye ba. Wane ne ya karya rusasshiyar Tarayyar Soviet? Da Amurka ce a lokacin Ronald Reagan. Ba amfani aka da makamin nukiliya ba, ba amfani aka da missiles ba, ba amfani aka da duk wani makami, lethal weapons ba, wanda aka karya Rasha. Amfani aka da baka. Amerika ta yi amfani da baki da propaganda, sai da ta janyo matsayin bayan Rashan kanta ta kare. Hatta ƙasashe na Eastern satellites, na Eastern Bloc, na Eastern Europe, sai da suka kare a sakamakon propaganda. Romania ta kwanta a sakamakon propaganda, Bulgaria ta kwanta a sakamakon propaganda, Poland ta kwanta a sakamakon propaganda, East Germany ta kwanta a sakamakon propaganda, Czechoslovakia ta kwanta. Duk wannan ƙasashen na Eastern European satellites din, sai da America ta yi propaganda da mulki irin na gurguzu ya kare shugabanninsu ma, wasu ƙofar rago aka yi musu suka gudu da kasarsu. Dubu da su Nicolae Ceausescu. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake ita dama ta ɗore ta saka hope ɗinta akan abubuwa guda biyu: ta propaganda na ƙarya, ta tabbatar da ta yi disinformation na ƙin bada labarin gaskiya, ta kuma yi misinformation na bada labarin cike da ƙarya, sannan kuma ya kasance ta yi duk abin da za ta yi domin ta danna gaskiya. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki ba ne ba. Amma bottom line ɗin anan shine, gaskiyar magana anan ita ce, duk wani abu da za su faɗa, na faɗa a cikin wannan shirin, idan mutanen Iran, in Iran za ta kare, mutukar akwai waɗannan members na Revolutionary Guards waɗanda suka yi juyin juya hali lokacin su Ayatollah Khomeini a shekara ta 1979, in dai akwai gyauro da tsatso irin nasu, to babu ranar da za su durƙusa su cewa Amurka mun tuba. Shi kuma Trump a yadda yake wannan badan badama yana tsawaita irin wato tare gajiyar da ake wa US, asarar da ake yi, economy din America da yake drift, yake yin ƙasa, ai ba zai taɓa jurewa wannan abin ya tafi kamar yadda tafi a Ukraine da Rasha ba. Komai daren daɗewa, nan kusa, ina na akan bakana, yaƙin zai kare, saboda ai America ba za ta yi affording ta ci gaba da makudan asarar da duk ranar duniya tana asarar dala biliyan 1 sakamakon yaƙin nan da ake ciki.